Shugaban Amurka Trump ya bayyana cewa yunƙurin ɗaukan matakan soji na ƙarfi akan cibiyoyin makamashi na ƙasar Iran abu ne wanda ya wajabta domin kare zaman lafiyar yankin na Gabas Tsakiya da kuma hana tashe-tashen hankula sake kamari a sassan duniya. Daga Rasha, shugaban ƙasar Rasha Putin ya yi tura gargaɗi ga jami'an mulki a Washington, inda ya bayyana cewa wajibi ne a saki dukkanin tankokin man da ƙasar Amurka ta kama, ko kuma ƙasar Rasha ta iya ɗaukan matakai masu tsauri wanda ke nufin waɗansu ƙasashe. Shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya bayyana cewa wajibi ne a dinga sauraron ra'ayoyin jama'a kafin jama'a su fantsama akan tituna domin nuna fushi ko kuma nuna kukansu ga duniya. A cikin wani rahoto daga ƙasar Rasha, gwamnatin mulki ta ƙasar Rasha ta tura gargaɗi akan yiwuwar ɗaukan matakan soja akan ƙasar Iran wanda Washington DC a ƙasar Amurka ta furta, inda ta bayyana wani al'amari a matsayin abin da zai haifar da faɗaɗar rikici a yankin da duniya baki ɗaya. Daga Tehran, fadar mulki a Iran ta zargi ƙasar Amurka da ƙirƙirar wani sabon ƙuduri domin abin da zai bata damar tsoma baki akan al'amuran cikin gida na ƙasar Iran. Idan rahoton ya leƙa birnin mulki na Riyadh a ƙasar Saudi Arabia kuma, gwamnatin ƙasar ta yi ƙirarin cewa ba za ta amincewa ƙasar Amurka yin amfani da sansanoninta gurin kai hari a cikin gidan ƙasar Iran ba. Rasha ta yi umarnin sakin dukkanin jiragen manta da ƙasar Amurka ta kama, ko kuma yiwuwar ƙasar ta ɗauki waɗansu matakai masu tsauri wanda ka iya shafar wasu ƙasashe a duniya. Arewa Presenter Sadiq Mahabir ke farin cikin kasancewa da ku a cikin sabon shirin kanin labarai da rahotanni na wannan safiya. Mu shiga cikin rahoton gadan-gadan. Shugaba Trump na Amurka ya bayyana cewa lalata damar nukiliyar ƙasar Iran ba wai yana nufin matakin soja ne kaɗai na ƙasar Amurka ba, face wani al'amari da ya bayyana wanda zai ƙara samar da dawwammamen zaman lafiya a yankin na Gabas Tsakiya. Wannan dai ya kasance wani jawabi na musamman wanda shugaban ya fito ya ayyana gundarin abin da yake nufi da shirin nukiliyar ƙasar Iran a halin yanzu. A cikin jawabin da ya furta a baya-bayan nan, shugaban ya bayyana cewa dama da kuma yunkuri da ake na dakarun Amurka shine lalata waɗansu cibiyoyin makamashi wanda suka kasance ba bisa ƙa'ida ba. Shugaban ya bayyana cewa lalata shirin nukiliyar ƙasar Iran wani babban maudu'i ne wanda yake kan gwiwa kuma ake fuskantarsa a ƙasar Amurka, wanda ya bayyana cewa kowane al'amari da za a taka a yanzu za a yi shi ne domin tabbatar da zaman lafiyar yankin na yankin Gabas Tsakiya. Trump ya bayyana shirin nukiliyar ƙasar Iran a matsayin wani babban al'amari mai kawo barazana da kuma tashe-tashen hankula a yankin, wanda ya bayyana cewa wajibi wannan abu a daƙile shi domin samun zaman lafiya da kuma kaucewa yiwuwar babbar barazana a nan gaba a yankin ta rashin zaman lafiya. Bayan haka, Trump ya ambaci waɗansu shirye-shiryen al'amura da aka ƙaddamar a watan Yuni a matsayin wani babban shiri na samar da zaman lafiya, wanda ya bayyana cewa ɗauki wannan matakan ne domin hana faɗaɗar rikici, domin tabbatar da cewa zuwa nan gaba ba a samu wani rikici ba. Kuma ya bayyana cewa an yi nasarar daƙile afkuwar rikici a kusa-kusa biyo bayan ayyukan da aka gabatar na daƙile shirin nukiliyar ƙasar ta Iran. Daga Moscow, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi kiran gaggawa ga shugaban ƙasar Amurka akan a saki tankokin man mallakin ƙasar Rasha wanda ƙasar Amurka ta kama, inda ya bayyana wannan a matsayin saƙo na gargaɗi. Putin ya bayyana cewa irin waɗannan al'amura da Amurka ke gabatarwa su ne abubuwan da suke haddasa tsamin alaƙa tsakanin ƙasar ta Amurka da kuma Moscow. A cewar bayanan da suka fito daga gidajen watsa labarai na gwamnatin ƙasar ta Rasha, Rasha ta bayyana cewa matuƙar wannan ƙudiri ko kuma wannan kira da shugaban ƙasar ya yi bai samu martabawa ba, to Rasha ka iya ɗaukan waɗansu matakai wanda suka haɗa na ƙarfi a yankin ƙasashen ƙetare. Wannan furici ya janyo babban tashin hankali a wasu ƙasashe na duniya, yayin da waɗansu ƙasashe suka nemi shiga tsakani domin tabbatar da samun tattaunawa ta diplomasiya domin warware dukkanin wannan ƙalubale da ke gudana tsakanin waɗannan manyan ƙasashe. Masu lura da al'amuran duniya sun bayyana cewa wannan al'amari yana zuwa ne a lokacin da duniya ke fama da al'amuran tashe-tashen hankula, yayin da aka bayyana cewa duk wani amfani da ƙarfi a wannan lokaci ka iya janyo faɗaɗar rikici, musamman a yankin abin da ka iya shafar lamarin da ka iya shafar European Unions tare da yankun tekun Pacific, musamman yankin ƙasar China da kuma Koriya ta Arewa, kamar yadda aka bayyana. Zuwa yanzu dai an bayyana cewa manyan ƙasashe na ci gaba da tura martani na gargaɗi ga juna, yayin da al'ummar duniya ke yin kira akan komawa kan teburin tattaunawa domin magance dukkanin waɗansu abubuwa da suka shafi rikici ta diplomasiya domin tsaron duniya da kuma kaucewa faɗawa cikin sabon rikici. To amma cikin waɗansu rahotanni da ke fitowa daga birnin Riyadh, fadan mulki ta Saudi Arabia, gwamnatin Saudi Arabia ta bayyana cewa ba za ta amincewa ƙasar ta Amurka ta yi amfani da sansanonin sojinta da ke cikin ƙasar gurin kai hari akan ƙasar Iran ba. Ƙasar ta Saudi Arabia dai Ta jaddada matsayarta cewa bata amincewa ƙasar Amurka yin amfani da airbase ɗin sojinta da ke cikin faɗin ƙasar domin kai hari akan hukumomi ko kuma guraren makamashi na Iran ba. A cewar bayanan da matakin da jami'an Saudiya suka ɗauka, sun bayyana cewa wannan yana nufin kare alaƙa tsakanin Saudi Arabia da kuma ƙasar Iran, wanda yake nufin cewa ba amincewa matakai ko kuma hukumomin Washington yin amfani da ƙasar gurin kai hari akan ƙasar Iran ba, inda aka bayyana cewa tana burin ƙauracewa dukkanin wani tashin hankali da ka iya sanya ta a cikin al'amuran tashe-tashen hankula da ke yankin Gabas Tsakiya domin kare kima ƙasa da kuma abin da ta ayyana makotaka. Wannan kira fa yana nufin tamkar wata matsaya ce a lokacin da ake ci gaba da samun tashe-tashen hankula, musamman tsakanin Tehran da kuma ƙasar Amurka, yayin da al'ummomin yankin ke ci gaba da zuba ido biyo bayan ikirarin da ƙasar Amurka ta yi na ɗaukan matakin ƙarfi akan hukumomin na Tehran. Masu sharhi sun bayyana cewa wannan matsaya ta ƙasar Saudiya tana nufin gujewa tashin hankali tare da yunkurin hana amfani da ƙasarta domin samar da rikicin da zai faɗaɗa a yankin. A baya-bayan nan da an bayyana cewa ƙasar Saudi Arabia na yunkurin gyara alaƙarta da waɗansu ƙasashe da ke yankin don gujewa shiga rikici da kuma daidaita hanyoyi na diflomasiya. Daga Tehran, shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya yi kira akan cewa jami'an gwamnati su dinga saurara ƙorafe-ƙorafen jama'a kafin gabarin jama'a su shiga kan titina domin gabatar da abin da ya kira bayyana ƙorafi ga duniya. Shugaban ya bayyana wannan jawabi ne yayin da yake tattaunawa da ministan gyara kasafi na ƙasa da kuma waɗansu daga cikin jami'an ministoci na gwamnatinsa. Shugaban ya bayyana cewa inda ana sauraron ƙorafin jama'a yadda ya kamata, da an samu raguwar tarukan zanga-zanga a sassan tituna. Shugaban ya bayyana cewa kafin mu ji muryar 'yan kasuwa masu siye da siyarwa, wajibi ne mu tuntuɓi ra'ayoyin jama'a akan abubuwan da yake faruwa domin gujewa ɗaukan matakan gabatar da zanga-zanga a manyan titunan ƙasa. Shugaban ya bayyana cewa wajibi ne a bayyana wa al'ummar ƙasa abubuwan da gwamnati ke ɗauka a matsayin yunƙurin daƙile hauhawar farashi da kuma karyewar kuɗin ƙasa domin tallafawa tattalin arziki. Idan rahotannin namu suka sake komawa birnin Moscow a Rasha, cikin wani sabon rahoto, gwamnatin ƙasar ta fitar da saƙon gargaɗi akan abin da ka iya kasancewa barazana biyo bayan ikirarin ƙasar Amurka na yunkurin kai waɗansu jerin hare-hare cibiyoyin makamashin ƙasar Iran akan abin da ta kira taimako ga masu gabatar da zanga-zanga a faɗin ƙasa. A cewar Moscow, duk wani yunkuri da ke nufin ɗaukan matakin soja gurin tsoma baki akan ƙasar Iran yana nufin kai tsaye tsoma baki akan harkokin cikin gidan wata ƙasa, inda da ƙasar ta Rasha ta bayyana cewa waɗannan al'amura sun saba wa dokokin duniya akan al'amuran ƙasa da ƙasa. Jami'an Rasha sun bayyana cewa ɗaukar irin wannan matakai na nufin tayar da rashin zaman lafiya a sassan duniya, inda suka bayyana cewa wannan al'amari na zuwa ne a lokacin da duniya ke cikin waɗansu rikice-rikice na siyasa. So amma cikin wasu sabbin rahotannin a yanzu yanzu, gwamnatin mulki ta ƙasar Iran ta zargi ƙasar Amurka da yunkurin tsoma baki akan al'amuran cikin gidan ƙasar Iran biyo bayan matakan da gwamnati ta ɗauka akan masu gabatar da zanga-zanga a faɗin ƙasa. A cewar jami'an da ƙasar Iran, kalaman da suka fito daga Washington DC na nuna cewa ƙasar Amurka na shirye domin samar da hanyoyin tsoma baki akan al'amuran cikin gida da ke faruwa a cikin gidan ƙasar ta Iran. Gwamnatin ta sake jaddada cewa al'amuran cikin gida haƙƙi ne na 'yan ƙasar Iran domin warwarewa tsakanin gwamnati da al'ummar ƙasa, baya nufin tsoma baki ko kuma wani yunkuri, wanda suka bayyana cewa dukkanin wani abu da ka iya fitowa daga waje a matsayin tsoma baki abin da zai haifar da rashin zaman lafiya da kuma tada rikici a yankin. Ƙarshen labarai da rahotannin kenan, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya a duniya baki ɗaya.
To alhamdulillah, a yanzu haka dai Jamhuriyar Musulunci ta yi nasarar kakkaɓe 'yan zanga-zangar ta'addanci, watan wanda suke yunkurin kifar da gwamnatin Musulunci domin kafa gwamnatin kafirci, kamar yadda suka faɗa cewa su suna adawa da shari'ar Musulunci da ake a Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Iran kenan. Don haka sai sun kifar da wannan gwamnati ta Musulunci sun kafa tasu wacce ake kira secular abin nan gwamnati kenan, wacce ba ruwanta da addinin Musulunci, demokuraɗiyya ce a gabanta. So alhamdulillah, Musulunci ya yi rinjaye, jami'an tsaro sun yi nasarar kawar da waɗannan 'yan ta'addan, domin ta'addanci suka je yi, ba ma wai zanga-zanga ba, kasancewar zanga-zangar tasa har ta kai ga ƙona babban masallaci wanda suka cinna masa wuta suka ƙona shi. To jami'an tsaro alhamdulillah sun yi nasara, duk da cewa 'yan zanga-zanga ko 'yan ta'addan wasu daga cikinsu da bindigogi suka fita zanga-zangar, jami'an tsaro sun yi nasarar kawar da su, duk da cewa wasu daga cikin jami'an tsaron su ma sun yi shahada, amma sun yi nasarar dawo da zaman lafiya da martabar ƙasarsu, watan Jamhuriyar Musulunci tana nan a yanda take a yanzu haka, komai ya daidaita, har ma 'yan zanga-zanga goyon baya sun fito a yau.
To jama'a, ku yi alƙalanci da kanku, waɗannan su ne 'yan zanga-zangar lumana da ake magana a ƙasar Iran, wanda ƙasar Amurka da Isra'ila suka shirya suka aika su ƙasar Iran domin su kifar da gwamnatin musulunci, sai dai Allah ya taimaka ba su yi nasara ba, addinin musulunci ya yi nasara a kansu. Nan da kuke gani cikin masallaci ne, wani babban masallaci wanda ake kira Masjid Abu Zaid. Shi suka shiga suke wannan ta'adin. Ƙarshe bayan sun gama wannan lalata kayan, kamar yadda kuke gani a bidiyon nan, suka cinna masallacin wuta suka ƙone shi ƙurmus. Amma duk da haka kafafen yaɗa labarai na ƙasashen yamma suna cewa 'yan zanga-zangar lumana ne, ƙasar Iran suna amfani da ƙarfin soja a kansu, sun kashe da dama a cikinsu. So da dama daga cikin waɗannan 'yan ta'addan akwai masu bindigogi wanda sun ma kashe 'yan sanda da yawa daga cikin 'yan sanda. So amma an yi nasarar ganin bayansu, yanzu haka komai ya dawo daidai. Maƙiyan ƙasar Iran ba su yi nasara ba, hasali ma addinin musulunci ya yi nasara a kansu, domin ba su yi nasarar kifar da gwamnatin musulunci ba domin su tabbatar da gwamnatin kafirci kamar yadda suka yi ikirari. Komai ya dawo daidai, yau ma an yi zanga-zanga ta goyon bayan gwamnatin musulunci a ƙasar Iran.